To, assalamu alaikum mutanen wannan gida, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. To, dangane da maganar shawarwari da ake badawa kan cewar wai a kai hari, a kai attacking ɗin gidan Gawuna da Garo da Ɗan Bilki Kwamanda da Abdullahi Abbas da kuma Musa Ilyas Kwankwaso. To, ni har ga Allah a shawarar da nake so zan bada, ba wannan shine mafita ba. A cire maganar Gawuna da Garo saboda suna da tsaro da security sosai a gidajensu. Amma ga mutanen da ya kamata mu sa idanu nan a kansu, saboda su ne suke uza mana ta kafafen yaɗa labarai, kuma maganganunsu suna tasiri da bada gudunmawa wajen ruguza mu. Musamman Musa Ilyasu Kwankwaso, Ɗan Bilki Kwamanda, duk da cewa ana ɗaukar sa a matsayin mahaukaci ne. To amma ga kuma wani guda ɗaya da mutane suka manta da ba kwararo ba, ga Sala Kala Kawo, yana ɗaya daga cikin mutumin da yake damun mu ta kafafen yaɗa labarai. Da haka mutane ne wanda dukkanin wani ɗan Kwankwasiya ya san waɗannan mutanen, irin gudunmawar da suke bada. Yaya za a yi a firgita su su kare, ba ma su ba da dukkanin wani ɗan social media na APC, don ya karaya da faɗe-faɗe da suke a kafafen sadarwa? Da haka ni shawarar da nake ga zan bada, mun san gidajensu, mun san hanyoyin da suke bi, kar a yi ƙoƙarin bin mutum gida. Don me idan ka bi mutum?
Wani sabon sirri kenan da aka ji wato ainihin wanda aka fi sani da suna Ɗan Bilki Kwamanda ya ɗora a shafinsa wato na Facebook, inda yake jin labari ko kuma zargin da ake ma wasu 'yan Kwankwasiyya da ke yunƙurin kai masa hari, musamman ma kama daga wato Sule Garo da kuma Nasiru Yusuf Gawuna da Ɗan Bilki Kwamanda da kuma shugaban jam'iyya. Tabbat dai wannan dai bidiyo da kuke gani ko kuma wannan wato faifan audio da kuke gani, an naɗe shi ne cikin sirri wanda aka kawo shi akan wato yadda suke shirye-shiryen ta yaya za su yi su kai ma wa'innan mutane hari. Wannan dai na ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta, musamman ma idan aka yi duba da irin siyasar da ake gabatarwa a Kano. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo. Sai dai Ɗan Bilki Kwamanda tuni ya ɗora wannan abu a shafinsa na Facebook, inda yake mai zargin cewa wato ga irin shirye-shiryen da 'yan Kwankwasiyya suke yi, domin suna ganin cewa suna takura masu a kafafen sada zumunta da muhawara. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa suke ganin cewa ana ƙoƙarin yunƙurin kai masa hari. Amma kawo yanzu Ɗan Bilki Kwamanda, kamar yadda aka sani cewa yana fitowa a cikin bidiyoyi ya mai da martani, har yanzu bai fito ya mai da martani akan wannan kalamai ba wanda ya ji ana wannan shirye-shirye. To amma sai dai dama an ji Musa Iliyasu Kwankwaso, wanda na ɗaya daga cikin wa'inda ake so a farmata, ɗaya daga cikin wa'inda aka ji ya hito yana magana cewa duk sun ji irin shirye-shiryen da suke yi. Duk dai wannan gabanin dai a ɗauki wato wannan shari'a da ke gaban wato kotun ƙoli. Har yanzu dai kotun ƙoli bata yanke wani hukunci ba, wanda dai har yanzu ita ake dako a ji ranar da za ta yanke wannan hukunci, wanda har yanzu bata sa ranar da za a yanke wannan hukunci ba. To amma dambarwa ƙara ƙamari take a tsakanin ɓangarorin biyu, inda wannan ke ganin cewa idan har bai nasara ba akwai damuwa. Shi yasa 'yan Kwankwasiyyar ake ganin cewa ana ta hito da wasu abubuwa nasu. Tuni dai wato Musa Iliyasu Kwankwaso shi ma ya yi tambihi akan wasu kalaman, inda yake mai cewa akwai abubuwa da dama wanda ake yunƙuri a kwashe tun kafin sun tafi, wato 'yan ɓangaren Kwankwasiyya. To amma sai dai wannan zargi ne bai tabbata ba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye.